Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa gwamnatin Kano ta haramta amfani da wasu littafai kan zargin koyar da batsa. A gefe guda kuwa Naira ta shiga cikin sahun kuɗi mafi rashin daraja a duk Afirka. A labaran ƙetare kuwa, jami'ar Birtaniya za ta fara digiri na biyu a fannin sihiri da tsafi. A labarin wasanni kuwa, Haaland ya taka hankalin Man City yayin da Barcelona za ta aro Messi. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnatin jihar Kano ta ce a wani mataki na ƙoƙarin kare tarbiyyar yara ɗalibai, ta haramta amfani da wasu littattafan koyarwa a makarantun nazari da firamare da kuma sakandare a faɗin jihar. Matakin ya zo ne a matsayin martani game da damuwar da aka nuna kan cewa an saƙala wasu abubuwa na batsa waɗanda ke yin illa ga tarbiyyar yara 'yan makaranta. Sanarwar haramcin na kunshe ne cikin wani bayani da ya fito daga ofishin mai baiwa gwamna shawara kan makarantu masu zaman kansu a ranar Juma'a. Littafan da aka dakatar sun hada da The Queen Primer da Basic Science na Junior Secondary wanda Razat ya wallafa bugun shekarar 2018 da kuma Active Basic Science bugun shekarar 2014 wallafawar Tora a Jorin da kuma sauransu. Sauran sun hada da Basic Science and Technology na Junior Secondary 1, 2 da 3 na WK Hamza da Bakare da kuma New Concept English for Senior Secondary na SS2 a cikin edition wato wallafawar 2018 wanda JAC da A Adekunle suka rubuta. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas a Nigeria, Festus Osifo, ya ce har yanzu gwamnatin tarayya na biyan kuɗin tallafin man fetur. Shugaban na PENGASSAN ya bayyana haka ne a lokacin wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels a ranar Juma'a. Ya ce maganar gaskiya ita ce har yanzu akwai tallafi, saboda lokacin da aka yanke farashin fetur, farashin ɗanyen man fetur na akan dala 80 kan kowace ganga, amma a yau farashin ganga guda ya kai dala 94. To saboda ya tashi, shi ma farashin fetur dole ya tashi. Ya ƙara da cewa kafin gwamnati ta iya janye tallafi gaba ɗaya, to dole abu guda biyu su faru. Dalili na farko dai zai sanya farashin fetur ya daina tashi, sai dai idan Najeriya ta iya daidaita darajar kuɗinta da na ƙasashen waje, in ji Osifo. To idan har farashin kuɗaɗen ƙasashen waje ya sauko a yau, to ba za mu ci gaba da biyan tallafi ba. Amma saboda yanayin farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya da kuma faɗuwar darajar naira ya sanya dole muka gabatar da tallafi. Gwamnatin Najeriya dai ta kwashe gwamman shekaru tana biyan makudan kuɗaɗe a matsayin tallafin man fetur, lamarin da ya taimaka wajen sako da farashin fetur a Najeriya. Wani mutum mai fama da lalurar taɓin hankali ya kashe mutum takwas sannan ya jikkata wasu da dama a gundumar Kate Gamji da ke ƙaramar hukumar Shelleng a jihar Adamawa. Mutumin wanda aka ce sunansa Ali Hamde ya yi amfani da diga ne wajen saran mutane da daren Laraba, inda ya kashe takwas daga cikinsu ya jikkata wasu uku kafin shi ma daga bisani wasu suka kashe shi. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Suleiman Nguroje ya gargaɗi jama'a da su guji ajiye masu taɓin hankali a gidajensu, musamman waɗanda ya kamata a ce suna asibitin ƙwaƙwalwa. Ya ce mutumin ya kashe mutum takwas sannan ya juwa wasu da dama rauni kafin daga bisani shi ma wasu da ba san ko su wane ba suka kashe shi. Sai dai kakakin ya ce tuni jami'ansu suka fara bincike a kan lamarin. Shugaban karamar hukumar da abin ya faru ta Shelleng, Abubakar Musa Abba, ya kai ziyarar ta'aziyya ga iyalan da kisan ya shafa, inda ya buƙace su da su ɗauki lamarin a matsayin ƙaddara daga Allah.
Babban Bankin Duniya ya kawo kuɗin Najeriya na Naira a cikin kuɗin da darajar su tafi kowanne karyewa a nahiyar Afirka. Rahotanni sun ce darajar Naira da kuɗin Angola wato Kwanza yana karyewa sosai, sun zama abin Allah wadai a nahiyar Afirka. A shekarar 2023 Naira da Kwanza sun rasa kusan kashi 40 cikin 100 na darajar su a sakamakon dalilai da dama. Babban bankin ya ce matakin da bankin Najeriya na CBN ya ɗauka na cire takunkumi wajen kasuwanci ya nakasa naira. A ranar Laraba ne dai Bankin Duniya ya fitar da rahoton ƙasashen Afirka kamar yadda ya saba yi sau biyu a kowace shekara. Sauran kuɗin da suka karye a shekarar nan sun hada da fam na ƙasar kudancin Sudan, Burundi franc wato BIF da Kenyan shilling. Sauran sun ƙunshi Congolese franc, kwacha ta Zambia, Cedi ta Ghana da kuɗin Rwanda. A rahoton Bankin Duniya ya ja kunnen Najeriya da Ethiopia da su rage yawan buga kuɗi, abinda masana sukan koka a kai a baya. Wani kuskure da masana suke zargin ƙasashen Afirka suna yi sun hada da rashin tsari wajen fito da tsare-tsare da sunan ba da tallafi. Bankin ya yi kira ga gwamnatocin nahiyar su yi hattara da tsare-tsaren kuɗin ƙasashen waje domin tsare darajar kuɗin gida. Har ila yau an gargaɗi irin su Najeriya da Ghana akan tsadar kaya, wanda hakan yana mummunan tasiri a kan tattalin arziki. To a labaran ƙetare kuwa, bari mu fara daga nahiyar Afirka, inda shugaban ƙasar Ivory Coast Alassane Ouattara ya sauke Prime Ministan ƙasar da sauran ministoci, kamar yadda sakatare janar na shugaban ƙasar Abdulrahmani Sise sanar a ranar Juma'a. Ya ce shugaban ƙasar na miƙa godiyarsa ga Prime Minister Patrick Achi da sauran ministoci bisa jajircewarsu wajen bautawa ƙasa na tsawon shekaru. Patrick Achi ya zama Prime Ministan ƙasar ne a watan Maris ɗin 2021. Ƙasar Ivory Coast dai za ta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. An zaɓi shugaba Alassane Ouattara a shekarar 2020 a karo na uku, sai dai har yanzu bai bayyana ko zai tsaya takara ba ko kuma a'a. To a wani labarin ƙetare na daban kuwa, jami'ar Exeter da ke Birtaniya ta ce digiri a fannin tsafi da sihiri da za ta fara a shekarar ta 2024 zai kasance ɗaya daga cikin irinsa na farko a ƙasar. Sabon digiri na biyu a fannin kimiyyar tsafi da sihiri dai an ƙirƙiro shi ne saboda ƙaruwar masu nuna sha'awa a ɓangaren cikin 'yan shekarun baya-bayan nan, cewar shugabar kwas ɗin. Shugabanni a ɓangaren sun ce matakin zai ba da damar yin nazari kan tarihi da tasirin maita da kuma tsafi a duniya da alaƙar da al'ummomi da ma ilimin kimiyya za a fara koyar da wato da alaƙar al'ummomi da ma ilimin kimiyya. Za a fara koyar da kwas ɗin ne na tsawon shekara ɗaya daga watan Satumbar 2024. Masana masu ƙwarewa a fannin tarihi da adabi da falsafa da kimiyyar kufaye, ilimin zamantakewa da ilimin halayyar ɗan adam da wasannin kwaikwayo da nazarin addini ne za su fito da matsayin da tsafi ke da shi a ƙasashen yamma da kuma na gabashin duniya. Jami'ar ta ce yana ɗaya daga cikin kwasa-kwasan karatun digiri na biyu a Birtaniya da zai ƙunshi nazarin tarihin tsafi da sauran ɗumbin darussa masu alaƙa da hakan. To a fagen wasanni kuwa, kocin Arsenal Mikel Arteta ya ce Bukayo Saka zai iya kasancewa a cikin 'yan wasan da za su fafata da zakarin gasar Premier Manchester City ranar Lahadi. Dan wasan dai ya ji rauni a farkon wasan ranar Talata, inda Arsenal ta yi rashin nasara da ci 2-1 a gasar zakarun Turai da ta buga da Lens. Saka mai shekaru 24 ya buga Arsenal wasanni 87 a jere, inda ya kafa tarihi a club ɗin. Haka kuma an sanya sunan Saka a cikin tawagar Ingila a ranar Alhamis dan wasan sada zumunci da Australia da kuma wasan neman gurbin shiga gasar Euro ta 2024 da Italiya. Arteta ya ce ya tuntuɓi kocin Ingila Gareth Southgate game da halin da Saka ke ciki. Idan muka leƙa kasuwar cinikayyar 'yan ƙwallo kuwa, Manchester City na sane cewa ɗan gabanta Erling Haaland yana da burin taka leda a Real Madrid, amma kuma take son tattauna da shi kan tsawaita kwantiraginsa da zai ƙare a watan Yuni na 2027. Barcelona na duba yiwuwar ɗauko aron Lionel Messi a watan Janairu idan ƙungiyarsa ta Inter Miami ta kasa samun gurbin wasannin kofin Amurka na MLS. Chelsea na jira ta ga ko ɗan gaban Nigeria Victor Osimhen zai kulla sabuwar yarjejeniya da Napoli, Kasancewar har yanzu shi da wakilinsa ba su yanke shawara ba kan ci gaba da zamansa a ƙungiyar ta Italiya. Brentford na duba yiwuwar zawarcin ɗan wasan tsakiya na Southampton Carlos Alcaraz a watan Janairu, kasancewar daman tun a watan Janairun ƙungiyar ta rasa ɗan Argentina. Za ta neme shi ne duk da cewar matashin mai shekaru 20 ya ƙulla sabuwar yarjejeniya a ranar Juma'a. To duka-duka da rahoton wasanni muka ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayataccen shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.